Wani lokacin sai ka ji abu yana yawo a ƙirjinka ko wajen gadon bayanka. Wani lokacin sai ka ji wani abu yana fitowa daga can cikin cikinka yana yo sama. Kai, ulcer har aman jini take sawa. Wani lokacin ta sa ka ji ba ka son cin abinci. A wani lokacin har da numfashi da ƙyar, ga yawan son amai da rashin son cin abinci. Wani lokacin har kumburi take haifarwa da mutum a mara ko a cikin jiki. Ya danganta wacce irin ulcer ce, gastric ce, esophagus ce, duodenal ulcer ce, ya danganta. Wallahi wani aboki na yake ce min, anya ku ulcer ba aljana ba ce? Na ce ba abin da ya haɗa ta da aljana, ƙwayar cutar Helicobacter pylori ne. Bacteria ce irin dai bacteria da ka sani, illa ita ta daban take, mai masifar wayo da take ɓuya tsakanin majina da naman jiki, mucosa kenan na cikin hanji ko tumbi. Ba ne muku rantsuwa, amma yau na ce muku wallahi azimu yana yi, yana yi, yana yi, yana yi da wannan abin da nake nuna muku, kuka kwalaba da nono. Wata za ta ce to ai garin kuka kuma, ko kuma ka ce kwalaba nono tana da tsami. Duk da haka to ai kuma ga abin da na ce ki haɗa ta da ainihin kuka ɗin. Ki sa kusul hindil bahari, inda hali ki gabza mata zuma, za ki sha mamaki sai kin gama yin azumin watan Ramalana. Na ba ku saboda manzan Allah. Ku zuba wannan a cikin ruwan, gashi nan, sannan ku zo ku zuba wannan garin kuka a ciki, shi ma ku juya. Shikenan fa, iya wannan abin da nake so kawai ku juya shi, ku juya shi, ku juya shi, ku karkaɗa shi, ku karkaɗa shi ya haɗe. Da kun gama karkaɗa shi ya haɗu, ku dinka sha da safe bayan an karya, da daddare bayan an ci abincin dare, har tsawon kwana 10. In ya ƙare ku kuma haɗa wani, za ku sha mamaki an rabu da ulcer har abada. Yan uwa, wannan magani ne da yake da international recognition na duniya, musamman ilimi na Ayurvedic, ilimin magungunan gargajiya na ƙasar Hindu. Ku jaraba, za ku sha mamaki. Yan uwa, magani ne da na so ku haɗa shi da zuma da kusul hindul bahar, kamar inda na gaya muku ya fi tasiri. Duk da hakan ma fa yana yi. Shikenan. Shawarar kawai da zan baku don gudun kada ya lalace, kullum ku haɗa wanda za ku sha gobe ma haka.